Alaikum wa rahmatullah. Wasu 'yan Nijar sun buɗe gurufofi na WhatsApp da na TikTok da Facebook da sunan tsakanin Bazoum Muhammad da Abdurrahman Tchiani na mulkin soja, wane ne ya ci amana talaka Nijar, wane ne adalin shugaba? Kamun mu kai ga wannan group, Isa Musa Abba Khalid, mu za mu yi sharhi, sai al'umma su ba ma kansu amsa. Za mu fara da mulkin da yake ci a yanzu na mulkin soja. Kowa ya san yadda mulkin soja yake, ba zaɓen shi ake ba, ba ɗan siyasa ba ne, ba demokradiyya ba ce. Farkon mulkin Abdurrahman Tchiani, mata 'yan Nijar, iyayen matasan Nijar da ke Algeria suka yi kira ga gwamnati cewa ana walakanta 'yan Nijar da ke Algeria. Abdurrahman Tchiani kai tsaye ya ji, ya tura tawaga irin su Ibro Algeria, aka ja kunnen Larabawan Algeria su martaba 'yan Nijar. Na biyu, iyayen 'yan Nijar da ke Libya suka yi kiran gwamnatin Tchiani, ana walakanta 'yan Nijar suna gidan kaso a Libya. Abdurrahman Tchiani ya saurara, ya tura tawaga irin su Ibro, aka ja kunnen 'yan Libya su martaba 'yan Nijar, wasu aka sako su, aka taho da su wanda suke gidan kaso. Na uku, talakawan Nijar suka yi kiran gwamnatin Tchiani a rage musu koda dala 2 ne cikin 110 na man fetur, talaka ya samu sauƙin raɗaɗin zirga-zirga. Abdurrahman Tchiani ya kira taro, aka rage dala 10 cikin 110. Na huɗu, talakawan Nijar suka kira Abdurrahman Tchiani a rage musu kuɗin likita, wato talaka in ya kai mara lahiya bai da kuɗin da zai ma talaka radiyo da aune-aune da magunguna. Abdurrahman Tchiani ya rage kaso 50 cikin 100. Na biyar, talakawa sun yi kira akan wani mayar, magajin gari, minista, akan matsayin da yake bai dace ba. Abdurrahman Tchiani ya sabke su. Bari mu dawo lokacin Bazoum. Bazoum ɗan demokradiyya ne kuma ɗan siyasa ne. Ma'anar demokradiyya shine adalci, a bari kowa ya zaɓi wanda yake so, sannan kuma a saurari talaka. Shine ma'anar demokradiyya da siyasa. Abdurrahman Tchiani, kun ji yadda da ya yi mulkin shi. Bazoum Muhammad, talakawa sun yi kira yama 'yan uwan shi Larabawa da Aljeri da ke Aljeri kasu wulaƙanta 'yan Nijar. Bazoum ya yi haka, ya yi haka. Talakawa sun yi kira yama 'yan uwan shi da ke Libya, Larabawa suna wulaƙanta 'yan Nijar. Bazoum bai tura tawaga ba, bai saurara ba, ya yi haka, ya yi haka. Talaka Nijar sun yi kira a rage kuɗin man fetur, Bazoum ya saurara, ya yi haka. Talakawa suka yi kira a rage musu kuɗin raɗaɗin likita. Bazoum a matsayin shi na ɗan demokradiyya, ɗan siyasa, ya yi haka, ya yi haka. Wane ne adali a tsakanin Bazoum da Tchiani? Sai ku ba ma kanku amsa. Isa Musa Abba Khalid. Kuma masoyana da magoya bayana, kar ku damu da zagin da wasu za su muni. Gishirin rayuwa ne a zage ka. Mutum ya kawo hujja da dalili ya kare shugaba adali a ciki.
To Malin ma da kenan tana yi musu dikite, yanzu ita kan kanta ga cikin mawuyacin halin da ta shiga. An kai 'yan ta'adda suna kwaɗi da babban murya cewa wai wanga abu da suka yi a tsakiyar birnin Bamako kunnuwa ne, jakkai na baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, yawmul arba'a, narba ta yi daidai da 15 ga wata mai albarka, wata na musulunci na uku, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, watan 9 Septambar ya kwana 18 miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Marasa Dalili ya hito yana ta soki burutsu da magunguna, an kai hari a Mali, ayi kaza, ayi kaza. To ai, in adili kake, in mai rahoton gaskiya kake, sai ka haɗu ko nawa an ka kashe kuma ko nawa an ka kama. Ga sunan dai mun gwada muku dai. Ai in mutumin kirki kake, in kuma kana da soyayya da Mali saboda kasancewa ta cikin ƙungiyar AES, in har da gaske na addu'ar da za ka yi, ai sai ka faɗa ma duniya cewa an kashe kaza, an kama kaza. Amma baka taɓa jin Marasa Dalili ya ce ga adadin da an ka kama na ƴan uwar shi ƴan ta'adda, ga adadin da an ka kashe na ƴan uwar shi ƴan ta'adda, saboda dama waɗannan ƴan uwa ta yana. Ana fahimta? A cikin zuciya ta su yake so su yi galaba, amma a baki ne sai ya bayyanar da munafunci ga al'umma, ya nuna kamar yana goyon bayan Nijar ko Burkina ko Mali, yana tausaya musu, alhali a cikin zuciya tai ga abun da yake nuhi. To Allah ka ci gaba da ɗaga wannan ƙungiya ta AES. Jama'a musulmi, an kai hari a jiya 17 ga wata na 9 September a Mali. Ba wani mutum ɗai da ya sha daga cikin waɗanda sun ka kai hari. Ana fahimta? An kakkashe sarwa-sarwa, ga sunan kuna gani an kama su. Da haka babu wanda ya fita. Kan ma wani ya maka ƙarya ya ce an kai hari an tsere an yi kaza, ba wanda ya fita. An kashe wasu, an kame sarwan. Ana gane? Saboda haka babu wanda ya isa ya hana ta'addanci a duniya in ba Allah ba, domin akwai gurɓatattun zuciyoyi suna nan suna yawo a cikin al'umma. Ana fahimta? Amma su kuma al'umma za su ci gaba da yin addu'o'i da ɗaukan matakai na duk wanda ya kawo farmaki, Allah ya durƙusar da shi, a kashe shi ko a kama shi. Ana fahimta? Saboda haka wannan da abin nan, sakamakon abin da ya faru kenan. Da haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da nasara ga wannan ƙungiya tamu ta AES ta wannan ainihin wato ƙasashe guda uku, Niger, Burkina, Mali. Domin wannan farmaki da aka kai, wato ba komi ne ba illa baƙin cikin Turawa da ƙungiyar nan ta AES kawai. Ita ko ƙungiyar AES da izinin Allah ta kahu, ba wanda ya isa ya kau da ita. Ta kahu, ta kahu, ta kahu da izinin Allah. Yau ɗin nan ma da sahe akwai wasu 'yan siyasa a nan cikin garin Tawa su yi gungu wuri guda suna cin abinci, suna ta ba da labaruka an kai hari a Mali, an yi kaza, suna jin daɗi. Saboda ko Nijar an ka kawo hari, wallahi waɗannan gurɓatattun 'yan siyasa daɗi suke yi. Sai da suka ƙare soki burutsunsu, sai wanda an nan zamna tare da su ya ce musu, ai waɗannan da sun ka kai hari ajalinsu na ya kire su, ya ce musu. Ya ce dan babu wanda ya sha daga cikinsu, dukkaninsu an kakkashe su kuma an kama su. Saboda haka kuma in ana yin haka ana kakkashewa, ta'addanci zai ƙare. Domin wata ran za a nemi wanda za su zauna a cikin daji a rasa su, duk an kashe su. Saboda haka ku bar murna. To Allah ka ɗaga wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Niger, Allah ka tsare Burkina, Mali, duka Allah ka tsare mana su, Allah ka ɗaukakar da su duka waɗannan bayan Allah na waɗanda su yi imani da kai Allah, sun dogara gare ka Allah, sun mai da al'amuran su ga Allah, sun yarda Allah kai ne mai yi, sun yarda babu wanda ya isa in ba kai ba Allah. To Allah ka tsare mana wannan ƙungiya AES, Allah mun baka amanar wannan ƙungiya, Allah mun baka amanar wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare mana waɗannan ƙungiyoyi namu, Allah ka kiyaye mana su daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai azzalumai 'yan siyasa da karnan farauta su da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare sozawan Nijar, Allah ka ƙarfafar da su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Duk wanda ya tinkare mu da mummuna, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya kawo hari ga ƙasar Nijar, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka lugugutar da shi, Allah ka basar da shi a bayan ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Allah, mun baka amana ƙasashen mu. Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Dare da rana muna roƙonka Allah, mu yi imani da kai, mu yarda da kai, mu yarda da cewa ka iya, ba wanda iya in ba kai ba. Mun yarda da cewa zaka cece mu. Allah, ka ceci waɗannan ƙasashe na AES. Allah, ka ceci waɗannan ƙasashe na AES daga makircin Turawa. Allah, ka ceci waɗannan ƙasashe na AES daga makircin Turawa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.